Amma wasu 'yan siyasa jakkai, wawaye, jahilai sun ɗauki wannan damar suna wulaƙanta malamai, suna ƙasƙanta su. To in ka ƙasƙanta malamai, ka ƙasƙanta wasu ɗaura ka aure, ka zama halal, kuma su ɗaura aure, in ka mutu su ba su sallah. Don haka ɗan malamai sun lalace, kai aka ƙasƙanta mai lalacewa. Don haka wallahi muna raye ba mai taɓa malamai mu bace suna lahiya, babu shi. Su uwaye, su wakilan annabawa, kun bai yiwa mu ƙyale mu shiru, don ba su hannu ga can, ba su hannu ga bota, ba su ba da alama a wulaƙanta su. Abinda aka musu ya isa ka. Gwamnan shugaban kowa ne, in ma faɗa ya musu ya ce a ba su kashi, an ce kasu rama, shi da ta yadda. Don can gaba an san malaman musu Imam Malik an ɗaure su, an ba su kashi, sun kai haƙuri. Amma kai jahili, wawa, kai macaci, ba kuɗi ba ilimi, ka sa baki harkar malamai, ka ce ai malaman banza ne, wallahi ka hirci da kai. Da kai haka. Ya yi shi ne bisa ga fahimta da abin da labari ya zo mai, amma ba abin da a haƙiƙanin gaskiya abin da a ƙasa ba, wanda bai san shi ba, kun bai tambaya ba, kun ba faɗa da shi ba. Don haka bai da laihi ga wannan. Manajan gwamna ya yi jawabai, bayan jawabai abin da shahi mulki ne da tsarin ta yadda siyasa ta yi, to ya tuhumci malamai da abubuwan da sun ka faru baya a cikin jihar nan, wanda ya ce ba su ɗauki matakin komi ba. To yana ƙarewa, ba ba kowane malami dama ya ba da amsa ba, sai an kai addu'a. Sannan dukkan su malaman sunna ne, sun san bai yiwa su yi challenge ɗin shugaba, sun yi ɗa'a ga Allah da manzon Allah da ulul amri, an tashi haka. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da an ka tuhumci malaman Zamfara da shi akan ba su koyi ba, wallahi sun yi duk abin da suka yi. Wallahi duk abin nan da an ka ce ba su yi komi ba, wallahi ba wanda ba su yi komi ciki ne ba. Ina cikin majalisar malamai mai zaman kanta tun shekara 10 sha wani abu. Ina cikin UCC shekara 4. Duk majalisar guda biyu kama abu guda ne, mai zaman kanta ba ta gwamnati ba ce. Shi Ahmad Kano mashi a shugabanta. Ta gwamnati ce UCC, wanda har shugabancin Jamal Isa Talata Mafara, daga bashi Abubakar, abin nan, Shehu Abubakar Aliyu Fari yayi. Kuma dukkan su membobi ne cikin wancan majalisar mai zaman kanta, kuma membobi ne cikin waga UCC. Mu kuma da ɗiyansu, ƙannensu da kuma ɗalibansu muna tare da su, mun ga abin da ake. Sakatare nake da kwamitin bincike, na yi kwamitin fatawa, na yi kwamitin sulhu, duk sakatare. Don haka sirrin duk wani abin da ya faru jihar ga, wallahi babu wanda majalisar malamai ta karawa ga cewa kowane iri. Amma muna da bambanci da 'yan iska, muna da bambanci da 'yan turoyi, muna da bambanci da jakkai jahilai masu zuwa su yi zanga-zanga, su yi ta suna la'antar gwamnati, su yi tawaye. Ba mu wannan har abada. Malaman sunna ne. In matsala ta taho, za mu zo mu bi ta inda ta kamata. In ta walwale, falillahi alhamdu. In mun iya kai mu ba ta walwale ba, Allah ya san mu iya kai mu. Kuma mu zo mu ce wa duniya ai mun yi kaza, ai ki haramun ne. Da wannan na sa awa shugaba tawaye. Wannan shi gaske abin da ya faru. Sannan ina so in ji hankalinmu, idan kun ka ɗauka wannan bayanin haka yake, kuma har wasu na ganin i yanzu shi gwamna shi allama shehul Islami da'iya ya wace malamai ya musu kaza kamar haka yake, to kun halaka wallahi, kun halaka gaba ɗaya jihar. Dalili, duk shugaban, duk wani malami cikin jihar ga memba ne cikin ta, inda ba ɗan shi'a ba ne, ɗan shi'a ɗaya ba memba ba. Amma wallahi in Tijjaniya ka kai, shugaban ka gaba ɗaya memba ne cikin majalisar nan guda biyu. In Ƙadiriya ka kai, shugaban ka gaba ɗaya memba ne cikin majalisar nan guda biyu. In JTI ka kai, Ikhwan, shugaban ka na jiha memba ne nan wurin. In Izala Jos ka kai, shugaban ka memba ne. In Izala Kaduna ka kai, shugaban ka memba ne. In Salafiya ka kai, shugaban ka memba ne. Duk waɗanda wallahi da su an kai komi, kuma shaidu su kuma Allah ya shaida. Abinda sa dole a yi wanga jawabi, in ba a yi shi ba, mutane sun ka ce akan ce ai lalle duk abin da ya faru jihar ga malamai su bai komi ba, to gaba ɗaya kenan malamai sun ɗaya albarka, sun lalace. Kuma daga nan mutane ba su koma ganin kimar su, kuma da matsala ta samu su so kawo ta. Wallahi ba haka ba ne. Mai daraja gwamna ya yi jawabi daidai abin da an ka bashi labari wanda ya bayyana gare. Amma yanzu da zai tambayi gwamnonin da suka gabata, Tun daga bakin gwamna Matawalle har zuwa gwamna Abdulaziz Yari, har zuwa gwamna Mamuda, har zuwa gwamna Yarima, wallahi za su ba shi labari duk abin da ya faru cikin zamanin su. Wallahi malamai su iske su yi musu magana. Albashi ne, yajin aiki ne, kuɗin biyan makaranta ne, scholarship ne, wane ne, babu wanda ba su baki ba. Balle magana walakanta Qur'ani. Duk matakin da aka ɗauka mu ɗauka. Sheikh Malam Ahmad Kano ma da wasu malamai da sun kaukaci majalisa, duk za a shiga kotun su aka zuwa tun ana mutum 2000 har aka koma mutum 10 ba su zuwa ba har sai da aka yi hukunci. Don haka nan wannan jawabi nashi tsakani ne da fahimta tai kuma da manufa mai kyau ya yi shi zahiran, amma bai san mi a haƙiƙa abin da a ƙasa ba, don mi ba zo aka faɗa ba duniya ba. Kuma da an nemi bayani cewa gare su shi san da an kai kaza mi kun kai, wallahi akwai duka suna nan cikin UCC da cikin kasu ulama suna nan rubuce, shekara kaza, ran kaza kaza ga watan kaza da kaza ya faru, malamai sun yi kaza. Matsalar ta faru cikin tasha ta iskar sun kai zana cikin tasha, kowa sai iya matakin an ga ɗauka. Don haka duk matsalolin sun faru, in an kai wani abu na rashin mutunci ko abu harkar tsaro, babu har an kira mu ƙarfe 2 dare, an kira mu ƙarfe 3 dare, an kira mu ƙarfe 1 dare, akan mi an ceto al'umma za a anshe su. Wasu sun kawo bindigogi sun ce sun tuba, babu gwamnati wanda za ta ce mutane sun ce sun yadda su tuba, a ce ba an su ko ba an san makaman su. Wanda duk ayi wannan kuma wannan ayi don Allah ba sai gwamnati ta sani ba. Don haka nan ni na sani mai daraja gwamna Dauda ya yi jawabi ne bisa da manufa ta ƙwarai da fahimtar da ya yi, yana challenge ɗin malamai su zabura su ɗauke mas'uliyar da Allah ɗora musu, shi a manufa ce. Amma wasu 'yan siyasa jakkai wawaye jahilai sun ɗauki wannan damar suna wulaƙanta malamai, suna kaskanta su. To in ka kaskanta malamai, ka kaskanta wasu ɗaura ka aure, ka zan ɗan halal kuma su ɗaura aure, in ka mutu su ba su sallah. Don haka ɗan malamai sun lalace, ka aka kaskanta mai lalacewa. Don haka wallahi muna raye ba mai taɓa malamai mu muke suna lahiya, babu shi. Su uwaye su wakilan annabawa, kun bai yiwa mu ƙyale mu shiru don ba su hannu ga can, ba su hannu ga bota, ba su ba da alama a wulaƙanta su. Abinda aka musu ya isa ka. Gwamnan shugaban kowa ne, in ma faɗa ya musu ya ce a ba su kashi, an ce kasu rama, shi da ta yadda. Don can gaba an san malaman musu Imam Malik an ɗaure su, an ba su kashi, sun kai haƙuri. Amma kai jahili wawa, kai macaci, ba kuɗi ba ilimi, ka sa baki harkar malamai, ka ce ai malaman banza ne, wallahi ka hirci da kai da kai haka ya musulunci. Don haka mu dawo mu gyara. Kuma wallahi na sani yau gwamna da zai zanna a mai bayanin abin da hakikanin malaman da sun kai, hakurin da an kai, da wallahi sai ga har gare su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.